A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna ƙara godiya da Allah da ya ƙara raya mu, ya nufe mu da ƙara zama da gabatar da ci gaban darasinmu a kan inda muka tsaya jiya. Jiya mun tsaya a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayanin waɗanda suka yi da'awar abubuwa kaza ba su aikata kaza ba, wannan da'awar tasu ɓatacciya ce. To insha Allah yau za mu ɗora. Yau muna ranar Litinin 4 ga watan Ramadana shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya daidai da 27 ga watan ya daidai da 27 ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kuma cewa aljannatu tashtaqu ila arba'ati aqwami, aljanna tana shauƙi zuwa shigan mutane, nau'in mutane guda huɗu cikinta. Awwaluhum, mutum na farko da aljanna take shauƙin ta ga ya shiga cikinta, man at'ama ja'i'a, mutumin da yake ciyar da wanda yake jin yunwa, ko ba a halin azumi ba, ko ba a halin yanayin da ake ciki a gari ba, sai ka ga wani yana jin yunwa sai ka taimake shi ka ba shi abinci ya ci, ko maƙocinka ka san yana cikin halin babu ka taimake shi da abinci ko da kwano ɗaya ne ko ƙasa da haka ko sama da haka, ko ɗan uwanka ko ma dai ina ne. Idan mutum yana wannan aikin kuma dan Allah ba dan a faɗa ba, ba dan a ce yana da kirki, wato yana cikin mutanen da aljanna take shauƙin shigarsu cikinta. Wal akharu, mutum na biyu da aljanna take shauƙin ya shiga cikinta, manil basa uryana, mutumin da ya tufasar da wanda ya tsaraita. Sai ya zamana almajiri, kaga almajiri kayansa sun yayyage ana ganin tsaraicinsa ko makamanta haka, kai kuma ka Allah ya azurta ka da tufa nau'i nau'i, kai ma kanka baka sa adadinsu ba, sai ka ɗauko tufafinka guda ɗaya sai ka bashi, to kaga ka suturta wanda yake ya tsaraita. To mutumin da ya wannan, aljanna tana shauƙin shigarsa cikinta. Wasalisu, mutum na uku da aljanna take shauƙin shigarsa cikinsa, man sama ramadana, wanda ya azumci watan Ramadana kuma ya cika ƙa'idoji na azumi, ya kyautata ladduba na azumi, ya cika farillarsa da sunnarsa da mustahabinsa, ya kame ga barin ci da sha, ya kame ga barin aikata sabo da duk abubuwan da suke tattare da azumi. Allah ka taimake mu azumin ya zama cikakke. Warabi'u, mutum na huɗu da aljanna take shauƙin shigarsa cikinta, man qara alqur'ana, wanda yake yawan karanta alqur'ani kuma dan Allah. Mutum ya zama mai yawan karanta Qur'ani lillahi tabbas rabo ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa alqur'ani zai ceci ahalinsa, ma'ana wayanda suke karanta shi. Allah ka sanya mu zama cikin masu karanta alqur'ani da yawa. Kuma shi ma alqur'ani yana cikin nau'in zikiri da Allah subhanahu wataala yana son masu zikiri. To Qur'ani ma yana cikin nau'in zikiri, amma zai afdalu zikiri in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine la ilaha illallah. Mutum ya yawaita faɗan la ilaha illallah shine zikirin da ya fi kowanne. Wa iza marra al-alim aw al-muta'allim ala qaryatin, idan malami ya wuce ta wata alƙarya, malamin da yake mai tsoron Allah, mai yin abubuwansa duka lillahi wa rasulihi, awil muta'allimi, ko kuma mai neman ilimi wanda yake neman iliminsa dan Allah ba dan duniya ba, ba dan wata manufa ba, ya wuce ta wata alƙarya, walam yamkusu sa'atan, bai yi daidai da zaman awa ɗaya a cikinta ba, bal da kalamin jambiha, ya shiga daga ɓangaren ta na nan, waj karaja min jambiha al'akar, ya fita ta wani ɓangaren nata daban. To abin da ake nufi da alƙarya kamar wani ɗan ƙaramin gari, kamar cikin garin Kano haka alƙarya ce, duk da yanzu duka ya zama birni, to haka ake nufi. Rafa Allahu al'azabu an quburihim 40 sanata, saboda wannan falalar malamin ko mai neman ilimi dan Allah da ya wuce ta wani alƙarya bai zama daidai da na awa ɗaya ba, ya shiga ta nan ɓangaren ya fita ta nan, to Allah zai ɗauke azaba a ƙabarin muminai na wannan alƙaryar tsawon shekara 40. Allah bai ci gaba da yi musu azaba ba saboda falalar ilimi da fifikonsa akan abubuwa da Allah ya wa ilimi. Allah ka sanya mu zama cikin masu yin ilimi dan Allah, bayar da shi dan Allah da neman sa dan Allah, amin. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, man baka ala nafsihi min kashiyatillahi, duk wanda yayi kuka, yayi wa kansa kuka saboda jin tsoron Allah.
Mutum a ambaci ga azabar Allah, ga tanadin da Allah ya wayanda ba su bi shi ba, mutum ya ji tsoron Allah har ya zama na idanuwarsa ta kubce ta yi kuka don wannan tsoron Allah. To da kalar jannata bahika, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas wannan zai shiga aljanna yana mai dariya. Man askada Allah wa huwa dhahikun, Annabi mai tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kuma ya ce wanda ya saba wa Allah yana dariya, da kalan nara bakin, to ba makawa shi kuma zai shiga aljanna yana zai shiga wuta yana kuka. Misali mutum yana wani abu na sabo, ana ziga shi yana dariya, yana ganin shi ba komai ba ne wannan a gurin sa, to wallahi aibu ne, ya kamata a kula. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum baya kafirta da aikata sabo, amma yana kafirta da wofantar da ita, a mayar da aikin sabon ba komai ba. Allah ka kiyaye mu, masu kuma Allah ka yaye musu. Wa qala nabi alaihi salam, Annabi mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce alqur'anu fi qalbi fasiqin, kasantuwar alqur'ani a zuciyar fasiki garibun, baƙo ne, ba gurin zaman sa ba ne. Misali kan mutum ya ga Allah ya hore masa karatun Qur'ani, an ce kuma alqur'ani zai ceto mutum, saboda ya samu Qur'ani yana yawan karanta shi ko ya haddace shi, sai ko mutum ya tafi yana aiwatar da abubuwa na sabo. To idan mutum ya kasance yana haka, to alqur'ani zuciyarsa garibin bakunta ya zo, kuma Allah zai ɗauke shi ya canja masa gurin zama. Al'alimu bainal jahilina garibun, Annabi mai tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce jahili malami a tsakanin jahilai garibun, baƙo ne, ba gurin zamansa ba ne. Ma'ana ba gurin zamansa ba ne akwai ma'ana guda biyu. Imma albarkar zamansa a cikin su wannan jahilan ya ilmantar da su su zama sun zama masu ilimi, kaga ya tashi daga cikin jahilai ya koma cikin yan uwansa masu ilimi. Idan kuma ba masu hakan ba ne, Allah zai kawo lokacin da Allah zai canja masa ya mai da shi cikin inda aka san darajar ilimin har a karɓa a gurinsa a godewa Allah. Almasjid allazi la yusalla fihi garibun, masallacin da ba a sallah a cikinsa garibun, baƙo ne a gurin mutanen. Ma'ana masallaci an gina shi don a yi ibadar Allah a bace Allah, sai zama mutane sun wofantar da shi, to su a gurin su baƙo ne. A kwana tashi Allah zai kawo wanda zai raya wannan masallacin insha Allah. Na gaba gari na gaba, azahidu bainal munafiqina garibun, mutumin da yake mai gudun duniya kuma sai Allah ya jarrabe shi da zama a cikin munafikai, garibun, to ba gurin zamansa ba ne, ba abokan zamansa ba ne. Allah zai canja masa wata ran ya kai shi waɗanda suke masu tsoron Allah irinsa masu gudun duniya, ko kuma Allah ya canja waɗannan mutanen su ma su zama masu gudun duniya irinsa. Domin jarraba ne Allah, in kaga Allah ya ajiye mutum yana da tsoron Allah, yana da ilimi, kuma ya jarrabe shi da abokan zama jahilai ko fasikai ko makamancin haka, Allah ka kiyaye mu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kuma cewa man mana at'ama alal ja'i'u, duk wanda ya hana mai jin yunwa abinci, mana'ahu Allahu aljannata yawmal qiyamati, shi kuma Allah zai hana shi shiga aljanna ranar lahira. Ma'ana mai jin yunwa ga ka da damar abincin ko ga abincin a dafe ko makamancin haka, ko kana da kuɗin da zaka bashi ya ci abinci, sai ka hana shi da gangan ba wani dalili, kawai saboda ƙeƙashewar zuciya. To duk wanda ya haka shi kuma Allah zai hana shi shiga aljanna a ranar lahira. Wa yu'azzibuhu bin nari, kuma Allah ya azabtar da shi da wutar jahannama saboda ya hana mai jin yunwa abinci. Allah ka kiyaye mu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kuma cewa sab'atu buyutin, akwai nau'i nau'i na gidaddaji guda bakwai, la yanzulu fiha rahmatu, wa'anda wa'annan gidajen Allah subhanahu wataala baya saukar da rahamarsa a cikin wa'annan gidajen. Awwalaha, gida na farko, baitun fihi imra'atun mutallaqatun salasa, gidan da yake da mace ta aure sai mijinta ya mata saki guda uku jimilla a tare. To a wannan yanayin Allah baya saukar da rahama a wannan gida, domin shi saki abu ne da Allah ya halatta shi amma baya so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadul halali indallahi at-talaq, mafi kiyacin halaka gurin Allah shine sakin aure. Allah ka kiyaye mu. To wannan gidan da aka aiwatar da saki uku a tare, Allah baya saukar da rahama a cikinsa. Wal akharu, abu na biyu, baitun fihi imra'atun asiyatun li zawjiha, gidan da yake da matar da take saba wa mijinta. Saba wa miji a gurin mace ba karamar illa ba ne. To gidan da ya zama na mace, wata mace ba bisa kuskure ba ko rashin ganewa, da gangan tana son Ta dinga saɓa wa mijinsa, tana gallaza masa, to wannan gida Allah baya saukar da rahama a cikinsa. Wasalisu, na uku, fihi baitun sharibul kamre, gidan da yake akwai mashayin giya a cikinsa, to wannan gidan Allah baya saukar da rahama a cikinsa. Allah ka kiyaye masu yi kuma Allah ka yaye musu. Warabi'u, na huɗu, baitun fihi khiyanatul amanati, gidan da ake cin amana a cikinsa. Imma mijin ya ci amanar matar, imma matar ta ci amanar mijin, imma iyayen su ci amanar 'ya'yan nasu, ko kuma 'ya'yan su ci amanar iyayen nasu, wa iyaz billahi. Wanda wannan abu ne sha'i yana faruwa, ya kamata mutane a kula. In an ce zamantakewa ta haɗa ko ba ta aure ba, zama ne na amana. A kula, a ji tsoron Allah, a duba kar wani ya cutar da wani. Haka 'ya'ya su kula, kadda mahaifinka yana da dukiya ko mahaifinki kuma bai yi boko ba, ka diga amfani da wata hanya ta wayo kana cutar da shi, to wannan haramun ne. In ana yin wannan a guri, Allah baya saukar da albarkarsa. Duk wurin da kuma Allah baya saukar da albarkarsa, idan ya zamana ya ɗore a haka, to rashin albarka zai shafi waɗanda suke dabdala a gurin. Idan kuwa rashin albarka ya shafi mutum, to zai zamana Allah ya ɗauke masa jin shu'urin ya ba Allah, sai dai saba Allah kuma a zo a yi faɗuwar baƙar tasa. Allah ya kiyaye mu. Walkamisu, gida na biyar wanda Allah baya saukar da rahamarsa a cikinsa, la baitu la yuzkaru fihi ismullahi ta'ala, gidan da ba a ambatan sunan Allah Maɗaukakin sarki, gidan da ba a yin zikiri. To wani gida Allah baya saukar da albarkarsa, saboda zikiri babban abu ne, kamar yadda Allah ya faɗa, wala zikrullahi akbar, ambatan Allah shi yafi girma akan wasu abubuwa. To gidan da ba ambatan Allah, Allah baya saukar da rahamarsa a cikin wannan gidan. Wasadisu, gida na shida, fihi alatul lahawi, gidan da yake da wata ala ko wata na'ura ta wasa da take shagaltarwa ga barin bin Allah. Idan an ce ala ta wasa, ba za a ce an ware abu guda ɗaya ba, abubuwa da yawa. Misali yanzu wayar hannu, duk wanda ya zama na wayarsa ta hannu ta hana shi sallah, ta hana shi wani abu na bin Allah, to ta zama alatul lahawi. Duk wanda ya zama na kwamfutarsa ko talabishin ɗinsa ko game ɗinsa ko wani abu makamancin haka, ko rediyonsa ko MP ɗinsa ta shagaltar da shi bai ba Allah ba, to wannan abu ta zama masa alatul lahawi. Duk gidan da ya zama na an bar wannan ala ɗin ta zama tana shagaltarwa ga barin Allah, to wannan gidan Allah ba zai dinga saukar da rahamar sa a cikin wannan gidan ba. Allah ka kiyaye mu. Da haka mutane sai mun yi da gaske mun kula da wayar hannu. Wayar hannu ta zo zamanin da tana nema ta raba mutane da Allah. Ita empty ake siyan ta, ba kuma kai zaka tsara me zaka yi da ita, me zaka zuba a cikin ta, wani lokaci zaka bata. Da haka ya kamata mu da gaske mu kula. Wasabi'u, gida na bakwai da Allah baya saukar da rahama a cikinsa, baitun fihi imra'atun sariqatun min mali zawjiha, gidan da yake da matar da take satar kuɗin mijinta, wa iyazu billahi. Wannan mummuna ɗabi'a ce a ce gashi mace tana yi wa mijinta sata, domin ta yi masa cutar da ba za a ce ga adadinta ba. Na farko ta cuce shi akan kuɗin, sannan in ta yi amfani da wannan kuɗin ta tsirarwa da jikinta tsoka mara albarka ta haramu, sannan za ta haifa masa 'ya'yan da suka fita daga jikin macen da ta ginu da haramu, sannan za ta shayar da su a haka kuma ta tarbiyyance su akan haramu. Da haka ta cutar da shi. To duk inda ya zama an samu macen da take satar dukiyar mijinta, to wani gidan Allah baya saukar da albarkarsa a cikinta. Da haka a kiyaye, a kiyaye, mata su kiyaye, su ma maza kuma su kiyaye, ma'ana su kiyaye. In ya zama mutum Allah ya haɗa ka da iyali, to a sa mata ɗan jari ta dinga sana'a, ɗan abin da ta samu 10, 20, 5 da makamantansu. Ita kuma macen ta duba Allah, idan an ba ta ta alkinta, ta kula, ta taimaki kanta, ta taimaki zuri'arta domin albarkarsu ta ɗore. Allah ka sa mu dace. Allah abin da muka faɗa daidai Allah ka amsa mana, abin da ban faɗa daidai ba Allah ka yafe mana. Allah ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina yi wa 'yan uwa musulmi fatan a sha ruwa lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.